Kun ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Zahra da kanin labaran.
Isra'ila ta kai wani mummunan hari a tsakiyar birnin Beirut a yau, a daidai lokacin da Isra'ilan ke ci gaba da kai farmaki kan ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Wata majiyar sojin Ukraine ta ce Ukraine ta yi asarar sama da kashi 40 cikin 100 na yankin Kursk na Rasha. Shugaban Pentagon Lloyd Austin ya ce Amurka na sa ran dakarun sojin Koriya ta Arewa da ke Rasha nan ba da jimawa ba za su shiga yaƙin Rasha da Ukraine.
To, kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, yayin da gwamnatin Nijar ta ɗora ɗamara don wadata 'yan ƙasar da abinci, 'yan kasuwar da suka kauce wa umarnin hana fitar da abinci zuwa ƙasashe masu maƙwabtaka da Nijar ɗin kuwa sun fara samun sakamakon matakin da suka ɗauka.
Mutane su gane ke sayan da za a yi ba wani wuri za a kai wannan abincin ba. Gwamnati zai ajiye shi ne har lokacin in yayi, tunda akwai lokacin za a samu matsala ta abinci, sannan ne za a hiddowa wannan abinci a kai bisa kasuwa a saida mutane da rahusa.
Sannan za a ji mahangar masana a game da matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na saida kamfanin ƙarafa na Ajaokuta da Itakpe. Muna kuma ɗauke da rahoto akan umarnin shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede, wanda ya baiwa jami'an hukumar umarni su ci gaba da binciken gwamnonin nan 19 da suka shigar da hukumar kara, sai dai ya ce a dakatar da gurfanar da duk wanda aka same shi da laifi har sai bayan wa'adin mulkinsa ya ƙare. Sannan a yau ma kamar kullum a rana irin ta yau Asabar, Baba Yakubu Makeri na nan tafa da wani sabon shirin A Dawo Lafiya. Sai kuma wasu daga sakonnin da kuka aiko mana ta imel. Amma da farko Zahra za ta fara da karanto mana labaran duniya.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wani mummunan hari da Isra'ila ta kai a tsakiyar birnin Beirut a yau Asabar ya girgiza babban birnin ƙasar Lebanon a daidai lokacin da Isra'ilan ke ci gaba da kai farmaki kan ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Kamfanin dillancin labaran IRNA ya ba da rahoton cewa ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar ta ce akalla mutane huɗu ne suka mutu, kana wasu 23 suka jikkata. Fashewar ta girgiza babban birnin ƙasar da misalin ƙarfe 4 na safe agogon GMT, kamar yadda shaidun Reuters suka bayyana. Majiyoyin tsaro sun ce an harba bama-bamai akalla huɗu a harin. Wannan dai shine hari na huɗu da Isra'ila take kaiwa a tsakiyar birnin Beirut a cikin wannan mako. Akasarin hare-haren tana kai su ne a yankunan kudancin ƙasar da ke ƙarƙashin ikon Hezbollah. Wakilin Amurka mai shiga tsakani Amos Hochstein ya yi tattaki zuwa Lebanon da Isra'ila a cikin wannan makon a ƙoƙarin da ake na tsagaita buɗe wuta. Wata majiyar sojin Ukraine ta ce Ukraine ta yi asarar sama da kashi 40 cikin 100 na yankin Kursk na Rasha bayan da Ukraine ta ƙwace shi a wani harin bazata da ta kai a cikin watan Agustan da ya gabata. Majiyar daga babban hafsin sojin Ukraine ta ce Rasha ta jibge dakaru kusan 59,000 a yankin Kursk tun bayan da sojojin Kyiv suka kutsa kai a yankin mai tazarar kilomita 1,376. Hare-haren na Kursk dai shine hari na farko na ƙasa da wata ƙasa ta kai wa Rasha tun bayan yaƙin duniya na biyu. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Pentagon Lloyd Austin ya ce Amurka na sa ran dakarun sojin Koriya ta Arewa da ke Rasha nan ba da jimawa ba za su shiga yaƙin Rasha da Ukraine. Austin ya ce kimanin sojojin Koriya ta Arewa 10,000 ne aka yi imanin cewa suna da sansani a yankin Kursk da ke kan iyakar Rasha. Jami'an gwamnatin Koriya ta Kudu da wata ƙungiyar bincike sun ce Rasha ta kai wa Koriya ta Arewa makamai masu linzami da kuma taimakon tattalin arziki a madadin sojojin. Kyiv ta yi gargaɗin cewa Moscow tare da sojojin Koriya ta Arewa a yanzu sun tara dakaru kusan 50,000 domin kwato sassan yankin kan iyakar da sojojin Ukraine suka ƙwace.
To, Zahra za ta dawo da kashin labaran duniya na biyu, amma kafin nan bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda mutanen da suka yi biris da dokar hana fita da abinci ƙasashen waje suka fara ɗanɗana kudarsu, kasancewar jami'an tsaro masu sa ido akan iyakokin ƙasar suna karɓe abincin Sannan a ɗaya ɓangaren kuma, hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun fara sayan abinci a wurin manoman ƙasar da zummar adana shi don sake saidawa 'yan ƙasar da shi a lokacin tsadar abinci akan farashi mai rahusa. Ga dai Haruna Mamman Bako da ci gaban labarin.
A iyaka da tarayyar Najeriya a jamhuriyar Nijar, waɗanda suka nuna tsaurin idanu ne ke ci gaba da gane kuransu game da dokar nan da hukumomin sojan ƙasar suka shimfiɗa ta hana hita da abinci zuwa ƙasashen waje domin sayarwa in ba ƙasashen Mali da Burkina Faso ba, inda jami'an tsaro ke ci gaba da karɓe abin ana turawa a rumbun ajiye abinci na OPVN na ƙasar. Shugaban 'yan kasuwa na Birnin Konni, Alhaji Ado, ya yi kira ga jama'a da su yi haƙuri su bar saka kanunsu a cikin hasara.
Saboda yau wanga abu da ke faruwa, ya an ga kama maka ko tiya 10 an ga kama maka, kai hasara, bale buhu ko buhuna. Tunda gwamnati ta ce ta hiddo wani shawara mai kyau ga wanda za ta yi, shine muke so mutane su gane su haƙuri.
A lokacin da ni tuntuɓi shugaban ma'aikatar kwastam ta Birnin Konni, Inspector Redwan Alhaji Bashir Muhammadu, game da wannan zancen, ya ce ba suwa 'yan jarida magana a doka, amma umarni ne daga shugaban ƙasar General Abdurrahman Tchiani da ma firaminista zuwa shugabanninsu na jiha na hana hita da abinci, kuma jama'a ya kamata su gane don su ne masu mulki ke ɗaukar irin waɗannan matakai, kuma don hanawa manoma da sauran 'yan ƙasar jin raɗaɗin hana su sayar da albarkatun noma a wajen ƙasar. Tuni hukumomin mulkin sojan ƙasar suka ƙaddamar da sayan abinci ga talakawa don adana shi, kamar yanda Umaru Tawaye, gwamnan jihar Tawa, yake yin bayani a lokacin da ya ƙaddamar da sayan abinci a mataki na jiha Lela Umani.
Mutane su gane ke sayan da za a yi ba wani wuri za a kai wannan abincin ba. Gwamnati zai ajiye shi ne har lokaci in yayi, tunda akwai lokacin za a samu matsala ta abinci, sannan ne za a hiddowa wannan abinci a kai bisa kasuwa a saida mutane da rahusa. Lalle zan ce hidda abinci da ja wannan abu ne wanda an riga an ɗauki doka. Doka ta tsaida duk abinci wanda an ka noma cikin ƙasar mu bai kamata a hidda shi a kai ƙasashen waje a saida ba, sai dai ƙasashe waɗanda muke da hulɗa da su, su ne Burkina da Mali, Pays de l'AES. Don ka cikin waɗannan ƙasashen kawai aka iya kai abinci, amma duk ba wannan ƙasashe, duk sauran ƙasashe, duk wanda ya kai abinci ya ketara da shi, tamkar ya sayo ƙwaya ko wata guba da bata da kyau a cikin ƙasa kenan. Kenan za a hukunta shi. Kenan abinci ma tun da ya zama tamkar ƙwaya za a amsha kuma a sa cikin magazin kin OPVN, tun da gwamnati za ta aja ga shi wajen wannan kai abinci ƙasashen waje an hana shi deja.
Tuni dai waɗansu talakawan ƙasar da aka rigaya hukumar mulkin sojan suka sayi abinci a hannunsu kuma aka ba su kuɗaɗensu hannu da hannu suka nuna godiyarsu game da hakan.
Nan na za aje mana shi a gida, gobe ko muna za a saida ma shi kuma da sauƙi. Yan kasuwa ko in suka saye ya hawaye ta hannun mu ba mu ganin shi. Tunda inda ƙetare ne in lela ko shi na cikin Nijar ko ya kai nan ta ko mai muna da ba mu ganin shi.
Na kawo dawa, an sai ta kowane kilo $50. Saboda haka na kawo buhu mai kilo 81, an bani jikka 20 da $50. Saboda haka abin da nika yi, ina godiya, ina kira kuma ga talakayan uwata mu ba da goyon baya game da wanga sha'ani, saboda muna za a aje ma ba wasu.
Na dai shiga a wurin ajiye kayan da aka kama a ma'aikatar kwastam ta Birnin Konni, inda ni ga ɗimbin abincin da jami'an kwastam ɗin tare da sauran jami'an tsaro suka sarɓe a wannan iyakar. Kuma shugaban ma'aikatar, cewa da Inspector de Douane Muhammadu Bashir, ya ce tuni sun sanar da magabatansu yayin da za a tura shi da gaugawa zuwa rumbun ajiya na gwamnatin ƙasar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako da wannan rahoto. Yanzu ga Zahara da sauran labaran duniya.
Hukumomin Sudan ta Kudu sun ce an warware takun sakar da ke tsakanin jami'an tsaron ƙasar da jami'an da ke kare tsohon jami'in leƙen asiri Janar Akol Koor cikin lumana, inda ɓangarorin biyu suka cimma matsaya domin kawo ƙarshen rikicin. An yi ta jin ƙara harbe-harbe na kusan sa'a guda a daren ranar Asabar a kewayen gidan Kor da ke anguwar Tongpini a birnin Juba, lamarin da ya haifar da firgici da kuma fargaba.
Manjo Janar Lul Ruai Koang, mai magana da yawun rundunar tsaron Sudan ta Kudu, ya shaida manema labarai cewa harbin bindigar ya janyo cece kuce a gidan Janar Akol Koor a lokacin da aka gudanar da wani sumame, kamar yadda shugaban ƙasar Salva Kiir ya umarta. Kafofin yada labarai sun ba da rahoton cewa Kor yana tsare ne a gida tun a farkon watan Oktoba lokacin da aka kore shi daga hukumar leƙen asirin, yayin da kuma jami'an gwamnati suka musanta hakan. Harin bindigar dai ya yi sanadiyar mutuwar ma'aikata biyu, yayin da wasu fararen hula biyu suka samu raunuka da ya hada da wani ɗalibin jami'a guda, a cewar Kong, amma suna samun kulawar likitoci. Wani sabon rahoto da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya bayyana cewa sojojin da ke mulkin Myanmar na ci gaba da kai hare-hare kan ƙauyukan da suka fada hannun 'yan adawa, inda suke fille kawunan mutane da fyaɗe da azabtarwa, kuma lamarin ya shafi mata, ƙananan yara da tsofaffi. Thomas Andrews, tsohon ɗan majalisar dokokin Amurka daga jihar Maine, ya faɗa a cikin rahoton cewa gwamnatin mulkin sojan ƙasar suna kai hari kan yankunan da aka ƙwace ta hanyar amfani da manyan makamai kan fararen hula da kuma lalata garuruwan. Ya kira rikicin Myanmar a matsayin rikicin da aka manta da shi saboda hankalin duniya ya karkata zuwa wasu wuraren. Andrew bai ambaci sunayen gwamnatoci ba, sai dai ya yaba wa ƙasar Singapore kan yadda ta daƙile safaran makamai, inda ya ragu da kashi 90%. Sannan ya ce takunkumin da Amurka ta kakaba gwamnatin mulkin sojin ƙasar ya daƙile samar da kayan aikin soji ga ƙasar.
Zahra Aminu Fage kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, to yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ayyana shirin sai da kamfanonin sarrafa karafa da ke Ajaokuta da wanda ke Itakpe. A lissafinta, ƙasar tana kashe sama da dalar Amurka biliyan 4 a duk shekara wajen shigo da karafa cikin ƙasar. To sai dai ga masana tattalin arziki wannan gurguwar shawara ce. Ga wakiliyar Muryar Amurka Rukayya Basha na ci gaban labaran.
Ministan bunƙasa da kuma sarrafa ƙarafa a Najeriya, Shu'aibu Audu, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya na shirin siyar da kamfanoninta na sarrafa ƙarafa da ke Ajaokuta da kuma wanda yake Itakpe. Ministan ya ƙara da cewa Najeriya na kashe sama da dalar Amurka biliyan 4 a duk shekara wajen shigowa da karafan da ake amfani da su a cikin gida, kuma hakan ne yasa gwamnatin ƙasar ta shirya cefanar da su kamfanonin ga 'yan kasuwa, wanda hakan zai ba su damar fara aiki. Masana tattalin arziki irin su Farfesa Husaini Usman Malami da ke sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto na ganin sayar da kadarorin gwamnati irin wannan babban asara ce ga ƙasa, domin yadda tasirin suke shafar bunƙasar tattalin arzikin Najeriya.
Sayar da waɗannan kamfuna haka yake kamar wuƙa mai kaifi a gefe biyu, sama da ƙasa. Akwai inda zai amfanar, akwai inda ba zai amfanar ba. Rashin amfanin shi shine su da 'yan ƙasar Najeriya sun riga sun yi hasarar wannan kamfanin, a koda yaushe yana kasancewa ba nasu ba. Don haka duk riban da za a samu ba za ta shigo hannunsu ba, sai dai suna da harajin da za a amsa daga wannan kamfanin. Cewa idan suka sayar da shi, za su sayar da tunanin cewa za su juya akalar kuɗin akan wani abu da suke gani zai amfana ƙasar Najeriya. To amma kuma tambaya a nan shine, idan aka juya kuɗin ba wurin da ya kamata a juya su ba ne kuma fa, akwai amfani da za a samu kuwa? Alal haƙiƙa babu shi. Musamman tsoro na akai shine yanda shi cin hanci da rashawa ya yawa Najeriya. Akwai yiwuwar kuɗin ba ma za a san inda suke ba.
Rulwanu Ladan ɗaya ne daga cikin masu nazartar lamuran yau da kullum, kuma na ganin cefanar da kayan gwamnati a Najeriya ba sabon abu ba ne, wanda a ƙarshe kuɗaɗen sulalewa za su yi zuwa aljihunan wasu 'yan tsirarru.
Maganar cefanar da kamfanin karafa na Ajaokuta da na Itakpe, tabbas ba yau aka fara cefanar da kaya mallakin gwamnati ba, gwamnatin Najeriya. Mu duba da cewa zuwan gwamnatin nan bashin nawa ta ci, bashin da ta ci ta yaya ya amfane mu.
Duka wannan bai isa ba, yanzu haka gwamnati tana neman ta ci bashin tiriliyan 1 da wani abu. Kuma za a cefanar da waɗannan kamfanin. Idan aka cefanar da su, me za a yi da kuɗin? Tarihi ne zai maimaita kansa. Gwamnatin Obasanjo ta cefanar da kusan duk.